Assalamu alaikum everyone, and welcome to another episode on Integrated Literature. Darasin yau za mu shiga grammar ne. Wancan episode na baya mun yi oral English, mun yi sound, vowel sound and consonant sound. So darasin yau grammar za mu shiga. Za mu fara da parts of speech, tunda wannan littafin da muke yi na SS1 ne, so sun ɗan yi revising a matsayin revision ne, tunda farkon term ne, so matsayin revision ne. So za mu fara da parts of speech. Parts of speech ma za mu fara da noun. To sai aka faɗa cewa you should remember that there are eight parts of speech in English language. So each word in the language belongs to a particular speech. So a nan wajen akwai ɗan saɓani da aka samu na malaman grammar. Wasu suka ce part of speech guda tara ne, wasu kuma suka ce guda takwas ne. Abin da yasa suka ce guda tara ne, saboda wannan kalman, wannan article ɗin, a ko an ko the, ita ba ta cikin wayannan guda takwas ɗin, saboda ita ana kiranta article. So wayansu sai suka ce ai ba ma part of speech ya kamata a ce ba, classes of words ya kamata a ce. So kowane word ya kamata a ce tana da class ɗinta. So in aka ce eight part of speech, to wannan article ɗin ba sa ciki. Amma wanda suka ce classes of words, to akwai wanda suka ce guda tara ne, kuma wannan article ɗin tana ciki. Sannan kuma akwai saɓani da aka samu cewa in aka ce classes of words, shi kan shi ma kuskure ne. Saboda me? Saboda akwai kalmomin da suna sharing class fiye da ɗaya, suna sharing class fiye da ɗaya. Za ka ga kalma ta ɗauka takan zama noun, takan zama kuma a verb wani lokaci, yanayin yadda aka amfani da ita. Misali, right, kalmar right, right za ta iya zama preposition, by the right side or on the right. So right kuma za ta iya zama verb. For instance, you should right your wrongs. You should right your wrongs. So right za ta iya zama verb. Right zama ta iya zama adverb. For instance, he did the work right or he did it right. So right za ta iya zama adverb. So akwai kalmomi da ake kira gerund. Misali, running. Running a nan in ita kaɗai ce za ta tsaya a matsayin verb ne, running. Amma ka ce "Running is a good exercise", to nan kuma running ta zama noun. So akwai wannan saɓani tsakanin malaman grammar. To wannan darasin na grammar za mu fara da noun. Yau noun kawai za mu yi. To sai suka faɗa cewa you have discussed nouns and how they behave at different levels. You will still recall that a noun names a person, a place, an idea or a thing. To tunda revision ake yi, sai suka ce bari su dan fara da exercise kafin ma a shiga lesson din. Sai suka ce circle the nouns in the following words. So wannan kalmomin nouns suna da yawa, amma mun bari mu cire waɗanda ba nouns ba ne. Decide ba noun ba ne. Bus, bus stop, wannan nouns ne. Before ba noun ba ne. Decide verb ne. You should decide. Before pronoun ne. Sorry, ba pronoun ba, preposition. Preposition nake so in ce. Amarachi, legs, wannan duka nouns ne. Because shi kuma conjunction ne. Conjunction. Suddenly adverb ne. Check, to check something, shi verb ne. Bad adjective ne. Under preposition ne. Terrible adjective ne. To sauran dai duka nouns ne. So shi sai suka ce a circling nouns. So wannan kawai revision ne. To sai aka kawo wani ɗan table haka. In kuka lura, a nan tsakiya an ce nouns. So nouns kala-kala. So na farkon aka ce proper noun. To shi mai proper noun aka ce it refers to something specific which has no, which has one example, as in James, Aliyu. Nan aka ce specific. Specific akwai tana da ma'anoni da yawa a nan. Farko shi proper noun is specific, ma'ana yanzu misali aka ce James, kuma aka ce something specific which has one example. To yanzu sai a ce misali James, James ɗaya ne a duniya? A'a, in aka ce James, an san wani James ake nufi. Misali a aji akwai masu suna Maryam sun kai su biyu ko uku.
Aka zo aka ce ana neman Maryam, 'yan ajin za su tambaya, to wace Maryam? So kun ga a nan wajen an san specifically, ya kamata a ce akwai specific Maryam da ake nema. So abin da nan wajen specific abin take nufi kenan, cewa shi suna ne wanda ake ba mutum na musamman, ake ba mutum na musamman. So a nan specific ma'anar take ɗauka kenan, akwai specific James, akwai specific Usman da ake nufi. Ba ana nufin Usman ɗaya ba ne a duniya ko James ɗaya ne a duniya. Sannan kuma specific tana iya zama suna da aka ba wani abu wanda kuma ba a ba wani ba. To a nan wajen bayani ya rabu kashi biyu. Farko zan ba da misali a Nigeria, in aka ce Kaduna, to Kaduna ɗaya ce a Nigeria, babu wani state mai suna Kaduna. To amma za a iya samun wani layi a wata anguwa mai suna Kaduna. Misali, akwai Tudun Wada a Kaduna, akwai Tudun Wada a Kano, akwai Tudun Wada a Jalingo. To wannan Tudun Wada ɗin proper noun ne. To amma me yasa aka same su da yawa? Saboda a cikin garin Kaduna babu wani gari mai wanda ake kira Tudun Wada in banda Tudun Wada. To shi yasa ya zama specific. Haka kuma har ila yau a ƙasashen ƙetare akwai waɗansu ƙasashen wanda suna da waɗansu garuruwa masu wani suna, kuma a wata ƙasan ma akwai irin wannan garin mai irin wannan sunan. To bayani na biyu shine kuma akwai sunan da duk duniya shi kaɗai yake da wannan sunan. Misali Toyota, kamfanin Toyota, Toyota ne kaɗai ke da wannan sunan a duniya. Ko da ma a ce sunan wani ne, sunan wani ne aka sa, kamar su Yamaha ko Suzuki, ai sunan mutane ne. To ko da ce dai sunan wani ne aka sanya wa kamfanin, babu wani kamfani in banda na Toyota da yake da wannan sunan, babu wani kamfani in banda na Apple da yake da wannan sunan. To nan ma specific tana nufin suna guda ɗaya wanda babu wani kuma wanda yake da wannan sunan. So shine specific. Specific yana da wajen ma'ana uku kenan. Sannan kuma wani bayani game da shi proper noun. Shi proper noun ƙa'idan shi shine dole a fara rubuta shi da capital letter. In za a rubuta shi, dole zai fara da capital letter. Ko da ya zo a tsakiyar sentence ko a ƙarshen sentence, dole zai fara da capital letter, saboda ana cewa wannan is a proper noun, suna ne na musamman. To yanzu misali, me yasa aka ce sai ya fara da capital letter? Yanzu misali ku kalli wannan kalmomin, aka ce China. Akwai China ƙasa, akwai China kuma da yake nufin tangaran. To China mai small letter an san cewa ba ƙasa ba ce. Da a ce China an sa ma C ɗin capital letter, to yana nufin ƙasa. Misali, abin da ake goge takalmi da shi, polish. Polish. Ɗan mutumin da yake ɗan ƙasan Poland, abin da ake kiran shi kenan Polish. So inda ba a bambanta wannan P ɗin ba, small da capital, to zai kawo rikitarwa. Misali ma Turkey. Turkey shi ma haka. Akwai Turkey ƙasa, akwai kuma Turkey dabba. To inda za a zurfafa wannan abu ana kiran shi capitonym. Capitonym ma'ana inda capital letter ke canza ma'anan kalma. So wannan shine bayani akan proper noun. To sai muka je next one, abstract noun. Shi wannan bai da wahala shi ma. Abstract noun refers to a feeling or experience rather than a physical object. So examples, love, honesty, happiness, hunger, anger, politics, knowledge. Duka wannan examples ne na abstract noun. Shi abstract noun abu ne wanda ba za ka iya ganin shi da ido ba, ba za ka iya taɓa shi ba. Amma za ka iya kai experience, za ka iya ka ji shi a jikinka ko ka experience ɗin shi. Ma'ana kaman ilimi, za ka iya ka sami ilimi. Shi dai ba kama shi za ka iya yi ba, ba kuma ganin shi ake ba, amma za ka iya ka same shi. To wannan shi ake kira abstract noun. To sai kuma wanda yake opposite ɗin abstract, shi kuma shine concrete noun. So su kuma su ne nouns that we can touch or see, such as table, ceiling, rain. So wannan su ne concrete noun. To na gaba kuma sai aka ce collective noun. So it's a noun that refers to a set or a group of people or things, as in committee, group, class. So shi collective noun ɗin nan, kusan kowane irin object ko halitta ko dabba ko mutane, wani lokaci yanayin Aikin da mutane ke yi shi zai determining wani irin suna za a kira su. Yanzu misali, mutane da suka taru a masallaci, su ana kiransu congregation. Amma wayannan mutanen, the same mutane, inda za su taru su sa kayan ƙwallo su tafi filin ƙwallo, the same mutane za a kira su team. The same thing kuma inda a ce za su fito kawai ba abin da suke yi, kawai sun taru a waje ɗaya ne amma suna da manufa, to wannan kawai za a kira su group, za a kira su group kawai. Inda wannan mutanen za su tafi su zauna a aji a matsayin ɗalibai, za a kira su class. So wani lokaci yanayin abin da mutane ke yi shi ke determining group ɗin da za a kira su. Wani lokaci kuma kamar su dabbobi, kowace dabba group ɗinta suna da suna. Kamar tumaki ana kiransu flock. To kamar dabbobi, musamman tsuntsaye, suna da sunaye kala-kala. Yanzu misali idan kaji ne, chickens, ana cewa brood of chickens. Idan wannan tsuntsuwar ce ta ruwa, swan, ana kiransu a ballet of swan. Idan angulaye ne, ana kiransu wake of vultures. To me yasa wayansu ake ba su irin wannan sunaye? Kamar misali brood of chickens, su kaji an san su da yawan yin kwai da kuma ƙyanƙyashewa, to shi sa aka ce musu brood. Brood suna ne da yake da alaƙa da ƙyanƙyashewa ko haihuwa. Su kuma vultures da aka ce musu wake, ita angulu an fi santa da cin abin da ya mutu. Kuma ai wake shine zaman makoki. To ita vulture in suna da yawa sai a ce wake of vultures. Kaman shaho, su kuma suka taru ana cewa convocation of eagles. Kaman dabbobin ƙasa, kaman raƙumin dawa, giraffe, su idan suka taru ana cewa tower of giraffes saboda tsawon da suke da shi. So sun yi kama da gine-gine masu tsawo. Misali idan raƙumin gida ne suna da yawa, ana kiransu caravan of camels, saboda tun a da raƙuma an fi sanin cewa su ake yawan tafiya da su, su ake yin ayari da su. Ai ayari dama shine caravan, so sai a ce musu caravan of camels. To idan kada ce fa, idan kaduna ne, sai a ce musu a bask of crocodiles. Shi bask shine mutum ya kwanta a rana, yana jin daɗin rana, yana shan iska, yana jin daɗin ranan, rana dai mara zafi. To tunda kada an fi sanin suna yawan shanya kansu, to sai aka ce musu a bask of crocodiles. Wa'insu ɗin ma suna da collective noun daban-daban. Dabbobi guda ɗaya suna samun collective noun daban-daban, yanayin appearance ɗinsu ko yanayin abin da suke. Kamar shi raƙumin dawa, baccin tower of giraffes, ana kiransu a kaleidoscope of giraffes, saboda kaleidoscope misali kaloli ne za a haɗa daban-daban, sai a yi su kaman suna a madubi ne haka. Za ka ga na sama ya kama da na ƙasa, na hagu ya kama da na dama. To in dai ka san kaleidoscope, to yanayin zanen da ke jikin raƙumin dawa shi ma ai ya kama da kaleidoscope, saboda zanen da ke jikin raƙumin dawa iri ɗaya ne. To shi sa su ma a wani lokaci ake kira su a kaleidoscope of giraffes. Kamar kuma wannan dabbar panda, su ana kiran su an embarrassment of pandas, saboda ita dabba ce wanda kusan kullum ka ganta za ka kamar tana jin kunya, tana yawan noƙe kanta. To saboda wannan ɗabi'an, to in suna da yawa sai a ce musu an embarrassment of pandas. So akwai su kala-kala, akwai na macizai, akwai na jemagu, akwai na ɗawisu, akwai na damusa, akwai na sauran tsuntsaye kala-kala, akwai na hankaka, duka akwai su kala-kala. So dabbobi kala-kala wani lokaci yanayin ɗabi'unsu shi ke sa a ba su collective noun ɗinsu. To sai kuma akwai countable noun. Shi countable noun abu ne wanda za a iya ƙirga shi, za a iya ƙirga shi, amma wani lokacin wasu littattafan za ka ga ba su kawo shi ba, saboda countable noun da concrete noun za a kusan abu ɗaya ne. Abin da yake cikin countable, misali bus, za a same shi a cikin concrete. So shi ne countable noun. Countable noun abin da za a iya ƙirga shi. To amma yawanci in dai za a kawo countable, so akan kawo uncountable, shine abin da ba za a iya ƙirgawa ba. Misali ƙura, dust. Misali mai, man gyaɗa ko man fetur ko ma wani irin mai dai na ruwa.
Ba za ka yi ƙirga shi ba, sai dai ka auna. To su ne ake kira countable. Advice, bai kamata a kawo advice a nan ba. Advice ya kamata ya zo abstract noun ne. Wannan bai kamata a kawo shi nan ba. Ya kamata ya zo a abstract ne, saboda shi abu ne wanda ba a iya gani. Shi uncountable abu ne wanda ake iya gani, ake iya taɓawa, amma ko ba zai ƙirgu ba. Misali gishiri, siga, siminti, ƙasa. Wayannan uncountable nouns ne. Sai aka ce exercise 2, nan ne dai noun zai ƙare. Sai aka ce the table below gives examples of common nouns and proper nouns. Complete the table with two examples of proper nouns for each common noun. So an kawo common nouns. Sai aka ce shi wannan common noun ɗin, example ɗin shi, ka kawo proper noun ɗin shi. Misali students, to student dai ai kowane suna ka kawo dai yayi, kowane sunan mutum ka kawo, tunda mutane ne dai suke zama ɗalibai, ba a samun ɗalibai dabbobi. To places kuma ga nan Kano, France. So duk dai wani waje example ne na place. Kano, France, China, Kaduna, Tuvalu, wata ƙasa ce ana kira Tuvalu. So wajaje, ƙasashe, garuruwa, local government, unguwanni za su shiga nan. Places ne. Ai tunda dama asali shi an ce is a name of a person, place or thing. Pets su ne dama dabbobin da mutane suke kiwo don nishaɗi. So wannan kowane dabba ka kawo wanda ake ajewa, amma wanda ake ajewa a gida, to zai zama pet. Kamar su rabbit, pigeon, dog, cat, wayannan duk pet ne. Sai aka ce companies, to akwai Nokia, akwai Samsung, akwai Toyota, akwai Honda, wayannan companies ne. Akwai days, su dama na ranaku ne, su bakwai ne kawai: Monday, Thursday, Friday da sauransu. Mothers sunan mata za ka kawo. Kowane duk sunan mata, kowane suna za ka yi ka kawo nan wajen. Festivals, akwai Idi, za ka kawo Eid, za ka kawo Christmas, za ka kawo Easter, za ka kawo Good Friday, za ka kawo Maulud. Duka wayannan festivals ne. Akwai su da yawa, ba su da iyaka a duniya. So wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Insha Allah next episode za mu shiga verbs. See you next time.